Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muleka mu gani TV, 'yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, muna yi ma kowa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala, muna ƙara gode maka. A wannan lokata da muke samun kanmu cikin abubuwa da yawa na farin ciki tattare da ƙasarmu. Allah mun gode ma ƙarƙashin jagorancin General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani. 'Yan uwa masu albarka, al'ummar mu ta Nijar, zaman lafiya Hausa sun kace ya fi zama ɗan sarki. Yau ku duba kwane a tashi har wasu adadin shekaru muke nan yau muna yi musu sallar godiya ga Allah da ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasarmu lokacin da aka yi tawaye a can baya. To alhamdulillahi. Yau ku duba ku gani, 'yan uwa masu albarka, lokacin da aka yi tawaye ba 'yan siyasa ba ne sun kai tawaye ba. Tawaye wani dalili ne sa an kai shi a cikin ƙasarmu ta Nijar, kuma dalilin da mahukuntan Nijar sun ka fahimce shi an ka tsaya an ka daidaita wannan lokaci. To yau waɗanda ke tinƙafon cewar su 'yan siyasa ne, su sun ka koma gehe ɗai suna ɓata sunan ƙasar Nijar ta hanyar kalamai waɗanda ba su da kyau, suna tunzura 'yan ta'adda ta hanyar ɗabi'o'i waɗanda ba masu hidde su ba ne, domin ƙasarmu wai ta samu matsala saboda burin da suke da shi. Allah ya ga burin nan ba mai kyau ba ne ga al'ummar Nijar. Idan haka al'ummar mu ta Nijar kullum muna cewa muna yi ma Allah godiya bisa tsaro da kariya da yake ba ƙasarmu. Alhamdulillahi summa alhamdulillahi, muna ƙara gode masa. Allah kuma muna roƙo gare ka ka kare mana ƙasarmu gabar da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. Eh, 'yan uwa masu albarka, jagoran ƙasa mai albarka General Darme Alhaji Abdulrahman Tchiani ya yi kira, kullum muna jaddada muku cewar kuma kira ya karɓu ga al'ummar Nijar, kuma muna fuskantar lokaci mai albarka na farin ciki tsakanin mu al'ummar Nijar. Yanzu kun ga inda ba a samu zaman lafiya ba, wannan sallar ba za ta yi ba a ce an yi ta ta farin ciki don an samu zaman lafiya ba. To amma akwai waɗanda suke su kulliyomin duk abin da Nijar ta samu na alheri su wurin su ba alheri ba ne, saboda ainihin burin su bai cika ba kuma ba zai cika ba, dan wannan buri nasu ba mai cika ba ne insha Allah. Da haka al'ummar mu ta Nijar muna roƙo, muna ƙara roƙo gare mu, mu haɗa kanmu, mu samu haɗin kai, mu haɗa kanmu, mu haɗa hannu da hannu. Ƙasar mu alhamdulillahi ƙasa ce wadda Allah ya albarkace mu da ƙabilu ba su da yawa kuma addinin su ɗaya. Babu baiwa wadda ta yi wannan. To da haka sai mu ce mun gode maka Allah. Muna kuma roƙonka, kai ne ka ba mu wannan ɗaukaka da baiwa. Ƙasar mu ta yi zama wani lokaci wanda dukkan mu al'ummar Nijar ƙabilun mu ba su wuce 11. Amma kuma ba a taɓa samun mun tafi ana cewa ga mu ne wata ƙasa laifi ba, ko muna haɗa kai da wata ƙasa ana ma ƙasar mu ta'annati ba. Sai ga wannan karon, domin wai an yi juyin mulki, sai ka ce wannan juyin mulki da gare shi ne duniya ba za ta koma zama lafiya ba saboda waɗansu buƙatu na waɗannan bayan Allah. Juyin mulki an yi shi kuma ya yi, kuma ya yi kyawu. Allah shi ma sojojin mu albarka, Allah shi musu albarka ƙarshen jagorancin General Abdulrahman Tchiani. Saboda abun da an ka kudurta ma ƙasar nan, na gaya muku ‘yan uwa masu albarka, ya fi ƙarfin juyin mulki, kamar tashin duniya ne ma waɗannan bayan Allah sun kaso su kai ƙasar mu su baro. Yau ga sunan su a gudane nan can zuwa nan suna zuga ƙasashen duniya domin a zo a samu ƙasar mu takunkumi. Alhamdulillahi, sai dai ya zamantano sun ji kumya kuma su suka shiga cikin wannan takunkumin su waɗanda sun kasa shi. Takunkumi ne an kasa ma Nijar na rashin adalci, na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin sanin ta kamata. Tare da goyon bayan waɗansu da sun ka fanɗare ma ƙasa, amma daga cikin waɗannan da sun ka fanɗare ma ƙasa akwai wanda sun ka gano abun nan babban kuskure ne sun kai, sai sun kai ladama sun ka kama bakunansu. Amma tantirin hijirarre wanda fi kowa taurin kashi sai na ce sai ya ci gaba da ana rubuta mai abu ana bashi shi tozarta Nijar saboda za a sallame shi. Ma'ana mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili. Abdulkadir Mai Dalili, kar ka manta ku ne kun kaje kun haɗa baki da ECOWAS. An ka sa ma Nijar ba irin duniya ba taɓa sa mata irin wannan takunkumin ba. Ku da sai da yawo kun haɗa kai an ka sa ma Nijar shi. To amma abin da kun ka manta da shi, iska da lafiya, wato iska na numfashi. Har abin da yake haƙƙin Nijar ne wannan ba a sa shi cikin takunkumai. Kun haɗa baki da waɗannan mutane an kasa shi. Amma a ƙarshe al'ummar da sun ka sa ma Nijar wannan takunkumi su sun ka ji ga jikinsu, su sun ka san abun bai yiwuwa, ba su iya daure ma wannan abu. Mu an ka sa ma takunkumi mu Nijar, amma mu mun ka daure ma takunkumi, su kuma sun ka kasa daure ma abin da sun ka sa shi da kansu. Da haka Abdulkadir Mai Dalili, a sake shiri, a sake kuma lale.
Wannan dai wadda kun shirya tun can azal ba mai sabuwa ba ce. Ƙasarmu mu zaman lafiya muke tinƙaho da shi, zaman kwanciyar hankali tsakanin ƙabilun ƙasarmu, al'umma guda, uwa guda, uba ɗaya. Dan da an ce ma addini guda ɗaya ne, to zancen ma ƙabilanci ya tashi a cikin ƙasa, saboda addini bai yarda da ƙabilanci ba. Duk inda an ce akwai addini, in ka ga mutum na ƙabilanci, to ka binciki addinin nan nashi, shin gaskiya shi na addinin nan ko kuma a'a. Da haka yan uwa masu albarka, za mu bar ku ku saurari wannan bayani da kunnen basira game da abubuwan da ke tafiya cikin ƙasarmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alheri, al'ummar mu ta Nijar da kuka fahimci gaskiya kun ka baro ƙarya kun ka taho tare da gaskiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Shirin mu leƙa mu gani, ya uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga shugaban tsira, shugaban halitta, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. A farkon farkon fara shirin shi na Mudiba mu gani, safiya ta Allah in ya hito zai zaka da kalamu na ɓatanci, zai zaka da kalamu na son haɗa hargitsi tsakanin General Larme, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Abdurrahman Tchiani kenan, da minista na tsaro Salifou Mody, da minista na cikin gida Mohamed Tumba. Ya yi duk abin da ya kamata shi na manahici ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ƙara sa fahimtar juna suke yi a cikin zukatan waɗanga shugabanni namu masu albarka. A yanzu kuma abin da Abdulkadir Mai Dalili mai halin 'yan akuya ke yi shi na suka hitowa shina gayin cewa wai Garde Nationale da jandarmomi suna aka ɗauka zo aka kai hilin daga da a kashe su. To yanda kwana bar idanu haka za ka bar wannan dangantaka wadda Allah subhanahu wa ta'ala da ya tausa ma 'yan Nijar ya sa cikin zukatan sojojinmu da gardikinmu da jandarmominmu da kwastonkinmu da ozefurekinmu da polisaikinmu da duk abin da ya rataya ga sa tushama, wato masu kaki. Allah ya haɗa kanunsu, Allah ya sa musu son Nijar da al'ummar cikinsu. Saboda haka Abdulkadir Mai Dalili, ko ka ci gaba da yi ko ka daina, yau ka zama abin dariya ga al'ummar ƙasarmu ta Nijar da har su iyayen gidanka waɗanda ka ɗauko kwangila wajensu don ka cutar da ƙasar Nijar da al'ummata, don ka ɓata shugabannin ƙasarmu ta Nijar. To amma mun san da akwai ranar ƙin dillanci, kuma za mu ci gaba da jinjina ga su za mu jami'an tsaronmu gaba ɗaya bisa ga daƙile wani gagarumin hari da 'yan Boko Haram suka ka a yankin Kabalewa ranar 21 ga wannan wata. To irin waɗanga bayanai suna Abdulkadir Mai Dalili, in har dai abin da ke faɗi ga bakinka, in dan Allah haka yi ne, ya kamata ka gai ƙoƙari wanda jami'an tsaro ke yi na ƙasar mu ta Nijar. Kuma muna son ka tabbatar sama duniya, Abdulkadir, a yau Allah ya nuna gaskiya gaskiya ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar sama idanun duniya gaba ɗai da cewa duk irin bayanan da Bala Arabi ya ba gwamnatin ƙasar mu ta Nijar, wanda an kashi su ta bakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, General Darme Abdulrahman Tchiani, ya tabbata gaskiya. 'Yan Boko Haram kin da aka fatattaka, General Darme Abdulrahman Tchiani ya ba da labarin su. 'Yan ta'addan da sun ka fatattaki su zan Benin ta so kwashe makamansu, General Darme ya yi maganar su.
To Abdulkadir Mai Dalili, me gare ka na cewa a yau? In kai mai shiriwa na, za mu ci gaba da roƙon Allah shi shiryar da kai. Idan kuma wagga hanya da ka biya ka mai ta sana'a, to Allah ci gaba da ɓatar da kai. Allah, abin da kake nema na masifa al'ummar Nijar da ƙasashen AES gaba ɗaya, Ubangiji Allah da kai da shugabanninka wasu kusa ka wannan hanya, Allah shi gama ku da wannan masifa.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwarku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.